Dan wannan abin da kuke yankewa, video clips nan ku yada, alheri ne, ko ku yanke wani abu na sauti ku tura, alheri ne, amma ku ji tsoron Allah. Akwai da zaka juya alheri sai ya zama sharri. Shine ka ɗauki saƙon da bai cika ba ka tura, ta yadda a madadin ya shiryar sai ya ɓatar. Ko kuma ka nemi tsokana ta hanyar da zaka yanki yar wata magana da za a ce da wane ake yi, sai ka tura, sai a ɗauka da wane ake yi. Inda mutum ya bi context ɗin zai gane ba da wane ake yi ba, ana yi da kowa da kowa ne. Ku ji tsoron Allah akan yadda kuke gutsuro yar maganan mutum ɗan kaɗan, sai ku kawo hoton wani kusa, sai duk wanda ya gani sai ba shi impression cewa da wannan ake yi, alhali shi ba da shi yake yi ba, tsakaninsa da Allah yana nasiha ne, kuma galibin masu yin nasiha suna yi hadda kansu ne. Me yasa ba za ku ɗauko hoto na kusa ba a ce da kaina nake yi, sai ku sa hoton wani? Kun leƙa zuciyar mutum ya ce muku da wane yake yi? Ku ji tsoron Allah akan wannan abin da kuke yi. Kar ku ga don ana.